والمدد. حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد. ملء السماوات والأراضين أجمعها، وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم، والرسل أجمعهم والتابعين لهم، ما إلها أبدا حد ولا أمد. أزكى صلاة مع التسليم دائمة، ما إلها أبدا حد ولا أمد. اللهم تول أمرنا وأصلح نياتنا وتقبل صالحاتنا واختم لنا بخير واجعلنا من المفلحين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. أما بعد، ‘ya'yana da ƙannena da wasu kaɗan daga cikin yannena da sauran ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wataƙila ba don na dubi Farfesa Abdulmajid nan gefen ba, da cewa yannena ɗin ma ba zan ce. To Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah kuma ya sanya ma wannan masallaci albarka. Wanda ya assasa shi, Allah ya kai rahama a kabarinsa. Wa'inda suka sabunta shi, Allah ya karɓi aikinsu. Wa'inda suke raya shi, Allah ya saka masu da alkhairi. Mu da muka zauna a wannan majalisi a yau, Allah ya sa mala'ikun rahama su lulluɓe mu, su yi mana addu'o'i na fata alheri da suke yi masu irin wannan zama na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Gabatarwar da Sheikh Muhammad Marafa ya yi za ta sa wasu su yi tsammanin wani sabon karatu za a taho da shi, ko kuma wani babban shafi ko wani babban kundin littafi za a buɗe wanda kowa bai san da shi ba. Ni kuma ba can nake inda malam ya zata ba. Ni ɗan karatu na ƙasa-ƙasa yake, gwargwadon zarafi. Galibi duka ma kowa ya san karatu. A haƙiƙa ni ma guzurin da na yi maku, wanda shi ne aka samu wannan suna Addinin Musulunci a Sauƙaƙe, guzuri ne da daman kuna da shi, duka yana cikin ƙwaƙwalwarku. Ina so ne mu zauna a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi ta kan Sayyidina Abdullahi dan Umar zuwa ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, domin mu ji wani abu da ya taɓa faruwa a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan mu ma mun taɓa jinsa, domin bai fashin baki kan wata fatawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karɓawa, domin mu ga irin yanayin zaman manzon Allah a majalisinsa, da irin yanayin ɗalibansa, da irin tambayoyi da amsoshin da yake bayarwa. Hadisi ne da ƙanana daga cikinmu ma sun hardace shi, manya daga cikinmu ba su mance shi ba. Shine hadisi na biyu a cikin littafin Al'arba'un na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Da haka zan karanta shi, amma ina so mu karanta shi tare gaba ɗaya, domin zato na ya tabbata cewa kowa ma ya san hadisin. Bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرفه منا أحد ولا يرى عليه أثر السفر. وكما لا رواية بيوني لا يعرفه منا أحد، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: حدثني، أخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رئاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: فلبثت مليا، فقال لي: أتدري من السائل يا عمر؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: إنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. أخرجه مسلم. Ba sabon hadisi ba ne ga kwakwalenmu, ba yau muka fara jinsa ba, amma ina so mu yi bitar abin da ya kunsa. Saboda me? Saboda a ƙarshensa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Atakum yu'allimukum dinakum." To bari mu fassara. Wata rana muna zaune, in ji Sayyidina Umar, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bullo mana, ya shigo mana da fararen kaya fari tas, da baƙin gashi baƙi ƙirin, alamun mutum mai tsafta, alamun mutum mai kula. Abin ban mamaki, ba wanda ya san shi a cikinmu, kuma bai da alamun tafiya. To in ɗan gari ne ya kamata a san shi, in baƙo ne ya kamata a ga alamun tafiya, domin a wancan lokacin babu jib mai AC, babu tituna masu kwalta, babu helicopter da yake iya ɗauko mutum da wata ƙasa ko da wani gari ya kawo shi, ya dire ya fito, ya fito daga gidansa. Dole ne ya ratsa ƙura, dole ne ya ratsa duwatsu, dole ne ya tafiya cikin hazo da iska. Don haka ya kamata ya ƙura. In kuma bayan ya iso ne ya je wannan shiri, to a gidan wa ya je? Duk mu ne yan Makka, yan Madina ba mu san shi ba. Don haka akwai ban mamaki. Kuma da ya zo bai damu da kowa ba, sai zarce sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya jingina goyinsa zuwa ga goyin manzon Allah. Sannan ya ɗauki tafunansa ya ɗora akan cinyoyinsa, ma'ana ya yi zama irin zaman natsuwa kamar mai yin sallah. Sannan ya jefa tambaya, sai ce: "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faɗa min menene musulunci?" Kai tsaye sai amsa ta zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Musulunci shine ka yadda da babu wanda ya cancanci bauta sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne. Ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin Ramadan, in kana da iko ka yi aikin hajji." Sai ce: "Ka ku faɗi gaskiya." Sai muka ce, to daman ya sani ne yake tambaya. Abin ya bamu mamaki. Sai ce, to manzon Allah ya, to Muhammad, to faɗa min menene imani? Sai ce, imani abu shida ne: Ka yadda da Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda da littattafai, ka yadda da manzanni, ka yadda da alkiyama, ka yadda da kaddara mai kyau da maras kyau, mai daɗi da maras daɗi. Sai ce, to kuma menene ihsani? Har ya fara zuwa da kalmomin da wasu ma cikin mazaunan ba su san da su ba. Sai ce, to ihsani shine ka riƙa bautar Allah kamar kana ganin sa, in ba ka ganin sa ai shi yana ganin ka. Sai ce, to ba ni labarin alkiyama, yaushe za a yi alkiyama? Ba za ka bi nan ba. Yaushe za a yi alkiyama? Sai ce, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce, to menene alamominta? Sai ya ce, baiwa ta haifi uwar gijiyarta, kuma ka ga talakawa huntaye da tufafi ma suna gagararsu, ba su da takalma saboda talauci, suna kiwon 'yan awaki. Cikin ƙanƙanin lokaci sai kaga sun fara jerin gwano wajen gina dogayen gidaje, suna gina benaye. Bayan ya tafi sai muka ɗan zauna jim, sai manzo Allah ce, Umar, ka san mai tambayar nan kuwa? Na ce, Allah da manzo adda sani.
Yace ai Jibrilu ne ya zo don ya karantar da ku addinin ku. Ashe tambayar da Jibrilu yi ko tambayoyin da Jibrilu yi da ansar da manzo Allah ya bayar su ne me? Su ne addinin musulunci. Wannan yasa malamai suka dukufa ga sanin wannan hadisi da matsaloli na ilimi da ke cikinsa. Me yake yi wannan wai? Ka fito. Akwai wanda suka fitar da matsala 42 daga cikinsa. Akwai wanda suka kai su matsala 61. Akwai wanda suka kai su matsala 99 na ilimi. Da wannan majalisi ila matsala 10 kawai za mu ambata, sai mu faɗaɗa wasu daga cikinsu. Abu na farko, muhimmancin tambaya a addini. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma wani ya tambaye shi, ce ka tara ilimi da yawa, ya kai ka same shi? Ya ce bilisanin sa'ul wa qalbin aqul. Ba na gani sai na yi tambaya, kuma yawan faɗa min ina riƙewa. Kaga dole ka zama malami. So ba a ilimi in babu tambaya. Mas'ala ta biyu, ladabin mai neman ilimi. Ko daga suturarka ya kamata a gane ɗalibin ilimi kake, a gane makaranta za ka je. Kada zai rigar da ka tashi bacci da ita a haka nan da ita za ka je makaranta ɗaukar karatu. Shadidu bayadu siyab, shadidu sawadi sha'ar. In ba gyara gashi ba yana baki kirin? Don mu da muka tsufa ko mun gyara ba zai bakin ba. Amma dai ana shacewa, ana sa masa turare, ko ba haka ba? Ana gyarawa, sannan riga ana wankewa, ana gogewa, ana fesa masa turare. Ka zo makaranta kana ƙanshi, ba ka zo makaranta kana ɗoyi ba, mutane na hattara, ana kauda fuska. Bakinka ma baka goge ba yana wari, ba ladabin karatu ba ne. Sannan in ka zo daga zamanka a gano ka san darajar ilimi. Za ka ga wani a gincire, ko ba haka ba? Wani ya yi zama yadda ya ga dama. To Jibril ya karantar da mu in ma za ka ɗauki karatu sai ka sanya natsuwa kafin ka ɗauki karatu. Mas'ala ta uku, ladabin mai bada amsa. Da farko dai ka yi haƙuri da yanayin mai tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana a kira shi ya Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Bai kamata ku kira shi da kuke kiran sauran jama'a ba. Amma haka wannan bako zai ce ya Muhammad, manzo Allah bai ce masa kai ba a ce min haka ba. Don haka kai gafarta malam, kar ka ɗauka kullum sai an girgiza maka hannu. Wata rana ma da tsawa za a tare ka. Idan wani ɗan birni ne, wani ba ƙauye ne, mutumin karkara ne. Idan wani mai ilimi ne, wani jahili ne tuburan. Idan wani ya zo cikin lumana, wani a fusace zo. Muna samun wannan. Akwai wanda ya taɓa zo min da fatawa, ina bakin masallaci Abu Huraira, na jin Shakka Kabiru Gombe ya ƙare muhadara. Ina fita wallahi kamar zai ture ni da mota. Ina ƙoƙarin ya faɗa sai naga kawai ya faka shi gaba ɗaya ba wannan ya dame shi ba. Yana buɗe ƙofa sai ya wuri na, gafarta malam. Ina fara jin kokensa sai na gane provoking ɗinsa kai, matarsa ce ta koro shi. Kun ji a samari don kusan irin abinda masu mata suke fama da. To sai ka yi haƙuri. Abu na biyu, ka tsaya iya abin da ka sani. Shugaban malamai na ƙasa da ƙasa, shugaban malamai na tsawon tarihi, malamin maluma wanda ya karɓo ilimi daga Jibrilu daga Allah, wanda ya taka ya wuce Jibrilu ya karɓo wani ilimi daga Allah. Yau shine ake tambaya yana cewa mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Kai da kai tambaya da ni da ka tambaya duk ɗaya muke anan, duk bamu da ilimin wannan. Wannan yana gwada maka girman Allah. Cewa akwai abubuwan da Allah kaɗai ke banta da su bai sanar da kowa ba, kamar matsalan alkiyama. Mas'ala ta huɗu shine sanin darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su suka ɗauki karatun a ɗanyensa tun ba a ruba ba, a lokacin da yake dira, lokacin da yake sauka, ga Jibrilu ya zo shine mai tambaya, ga malamin malamai manzo Allah shine mai bada ansa, ga sahabbai a zazzaune gaban su ake yi.
Labarin nan kafin ya kawo gare mu yau, majalisi nawa ya je? Shekara 1400 da ‘yan kai ana yawo da karatun nan, sai yau ya kawo gare mu. To su a lokacin da ake faɗarsa lokacin suke jinsa. Haka daga bakin manzon Allah suke karɓa. Wani abin da zai gwada darajar su shine Jibril ya zo ya zauna a tsakiyarsu, kuma su gan shi ganin ido, sai dai da siga ta mutum. An ce duk wanda ya ga Jibril ko ya ga mala'ika a sigar da ba ta mutum ba zai mutu, sai fa in shi manzon Allah ne. Akwai lokaci da Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babansa kenan, ya ce ma manzon Allah, ɗazu na ganka da Dihiya kuna magana. Manzon Allah ce, ka gan shi? Ya ce, na gan. Ya ce, ai ba Dihiya ba ne, ba ƙona ne daga sama, mala'ika Jibrilu ne. Dihiya wani matashi ne kyakkyawa, saurayi, wanda ya kamata a sa mani ƙabi saboda 'yan matan bisa titi. To da Jibril ya tashi zuwa, sai da ya ɗibi siga mutumin da ya fi kowa kyau, sannan ya zo yana gana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita na Aisha ta ce akwai lokacin da Jibril ya zo manzo Allah, muna cikin bargo ɗaya ni da shi, kuma ba a taɓa haka ba in ba gare ni ba. Yana ce abin take alfahari da shi. So suna da matsayi a addini wanda kowa ba ya da shi. Tunda karatun nan yanzu da Umar ya ɓoye shi, ya za mu yi musan an yi? Saboda haka duk wanda ka ga yana ƙoƙarin ya sare kafafun sahabbai, addini ne yake faɗa da shi, addini ne yake so ya kawo cikas. Domin kai kanka kana da nasaba, ko ba haka ba? Kana da dangantaka da iyayenka kake alfahari. Yau in ka tashi ka bar Sokoto ka tafi Jalingo neman aure, sai an bugo an bincika me ya asalinsa. Haka karatu shi ma yana da asali. In ka rosa ma mutum asali, ka rosa shi. Haka karatu, in ka rosa asalinsa, ka gama da shi. Mas'ala ta biyar, sanin ma'anar musulunci, da cewa yana da abubuwa guda biyar waɗanda sai sun tabbata ake samun musulunci. Da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, a hukunci ka zama musulmi. Amma ba ka zama musulmi cikakke sai ka hada da sallah, sai ka hada da azumi, idan akwai hali kai zakka, in akwai zarafi ka tafi hajji. Matsala ta shida, sanin ma'anar imani, da cewa ya tattara abubuwa guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da manzannin Allah, imani da alkiyama, sannan imani da ƙaddara. Matsala ta bakwai, sanin ihsan, wata martaba ce, wani matsayi ne a addini wanda shi ma mataki biyu ne. Akwai matakin muraqaba, shine kana aiki kamar kana ganin Allah. Akwai matakin mushahada, shine kana aiki kana jin Allah na ganin ka. Duk wanda ka samu a wannan, kana sama da wanda an mataki na ƙasa da shi. Da wannan ne malamai suka ce addinin musulunci kenan mataki uku ne. Za ka fara zama musulmi, in ka tattaka ka zama mumini, in ka wuce nan ka zama me? Ka zama muhsini. Don haka matakin farko na shigowa addini shine musulunci, mataki mai bi masa shine imani. Kenan duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ya kai matsayin mumini ba. Sannan a cikin muminai akwai muhsinai, waɗanda sun kai wata martaba wadda ta ɗora akan ta musulmai da kuma muminai. Saboda me? Saboda su suna ibada suna jin ganin Allah, ko suna jin Allah na ganin su. Kaga ko sallah ka tada misali, da ce kana ce Allahu akbar, sai ka ga mala'ika gaban ka ya ce maki 7. Kana gama Fatiha sai ya ce 8. Da ka fara sura sai ga ya ƙara ɗigo 3. Ina jin in iza ja kai niyya zaka ja wailul lil mutaffifin, zaka ƙara tsawon karatu. Inda natsuwarka kaɗan ce, yanzu menene zaka tattaro natsuwarka wuri guda. To ina ga wanda yake jin cewa Allah ne ma yake ganin shi, Allah ne yake makin shi. Mas'ala ta bakwai, sanin girman sha'anin Tashin kiyama. Shi ita kadai ce matsalar da manzo Allah ƙarara ce ba ni da ilimi kuma ba ni tambaya. Akwai abin da za a tambaye shi ya saurara, sai Allah ya sauko da aya: wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha, yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Amma da aka zo ga alkiyama babu amsa. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, bai hada ka da ambatonta, wannan ba labarin ka ba ne. Ila rabbika muntahaha, Allah kadai ya san sanda za ta tuke. Innama anta munziru man yakhshaha, kai abin da aka ce kai gargaɗi ga mai tsoronta, amma magana yaushe za a ta ba ma maganar ka bace sam. Shi sa dai ayar ya ce la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama 'ilmuha 'inda Allah وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. So alkiyama sha'aninta babba ne, don haka Allah ya ɓoye ta kamar yadda ya ɓoye mutuwa. Ga muna yanzu muna raha, muna nishaɗi, watakila a waye gari gobe ba wani a cikin mu. An shayi ko ba shayi? So da ya mutu yakan shiga gida, kafin ya fito ma sai a ce ai lokaci ya halinsa. Akwai wani yayan mu nan ƙofar Rini, ya yi wankan Juma'a ya fito ƙofar gidansa, ya kira ƙanin sai ce zo mu tafi masallaci. Ya shiga chemist, ya ce da Allah ɗauko min magani kaza. Kafin a ɗauko sai aka ga ya zauna, maganin da ba a hannunta masa ba kenan, ya tafi alkiyama. Kowane muna da wani labari mai kama da wadan ko saboda kama wanda ya san ran da zai mutu ko ka sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san ina zai mutu ko yaushe zai mutu. Mas'ala ta tara, sanin alamomin alkiyama. Akwai alamomi manya wayanda in suka bayyana kamar an yanke tasbaha, carbi in ka katse ta darara za su zo ko. Wayannan matsaloli manya ne, su ne malamai suka ce mudda'i na taqa, mudda'i na taqa. Alamomin nan bakwai da guda ta bayyana to kowa ya shirya ma alkiyama, shirya matashin kiyama. Mahadi, Dajjal, Isa, Ya'juj, Naqatu Salih, tulu'u shamsi min maghribiha fa qiyamus sa'a. Jere suke. Amma akwai ƙananan alamomi waɗanda yawansu ya kai 100. Alwabil ya yi wani littafi a Shiratu Sa'a, ya bibi hadisai, ya kawo asugura suna da yawa. To cikinsu a wannan hadisi an kawo wasu wayanda in mun zo sharhi za mu faɗe su. Mas'ala ta 10, buƙatar a taƙaita ga jin daɗin rayuwar duniya. A sani ta ba ta da wata ƙima a wurin Allah. Rana guda yana iya baka komai, rana guda yana iya amshe maka komai. In kuma ya baka, to halin ɗan mangoro ne da ita. Rana guda ana iya kwaɓe ka ka mutu ka barta ko ta tafi ta barka. Da haka duk duniyar ba komai ba ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi bata kai darajar fifikin sauro a gurin Allah ba. Da ta kai da ya hana kafiri shan ruwa. Domin ba wanda yake zagin Allah sai kafiri. Amma kaga yana walwala yana yadda yake so, kilma ya fi ka jin daɗin duniya. To shi yasa wasu suka kasa gane cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, saboda sauyi da take yi. Duniya kurkukun mumini ce, aljannar kafiri ce. Wani ya musulunta, aka ce to kana sha'awar sunayen musulmi? Ya ce eh.
Ka ce to wanda kake so? Kana so Ibrahim? Ya ce a'a. Abdurrahim? Ya ce a'a. Muhammad? Aka ta zanu suna. Ya ce ba ku sami ni Dangote. Dangote yake so. Saboda ni abin duniya. Ba sai ga wani musulmi ya samu, wani kuma kan shi a talauce. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, alƙalin alƙalai ne, in yana tafiya da jiniya ake tafiya. In kana maganan context na zamanin, da manyan raƙuma da askarawa da dawakai masu kyau masu ado, duk inda ya bi cikin jama'a, sai wani bakin arne talaka kuma gashi kuturu yana bara, sai ya tare shi, ya ce sarkin malamai, hadisi ne ka tambaya, yamin bayani. Bai hude ne. Annabinku ya ce wai duniya kurkukun musulmi ce, aljanna kafiri ce. Ya ce yanzu nan kai a cikin kurkuku kake, ni yanzu na cikin aljanna nake. Ibn Hajar ya ce ƙwarai da gaske kuwa, duk abin da kaga ina ji na daɗi a nan, in an kwatanta da abin da zai isko alkiyama na nemomin Allah, ai kurkuku ce nake ciki. Kaga duk wannan bala'in da kake fama da shi, wallahi kaɗan ka gani, bala'i yana can gaba in dai ka mutu kafiri. Yan uwa, bari mu dawo mu ɗauki tambayoyin nan na Jibril da ansoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don mu gane addinin mu. Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam, tambaya ta farko da ita ce tambayar tambayoyi. Wai menene ma musulunci? Mun ce mu musulmi ne, to menene musulunci? Al-Islam kalma ce ta Larabci da ke nufin bi ƙauya. Yan boko suna cewa Islam is peace. Ya musulunci akwai peace a cikin shi, amma kalmar Islam ba kalmar salam ba ce. Salam shine aminci, Islam saranda, miƙa wuya. Waka asalin kalmar tana nuna yadda Allah ke so haka za ka yi, ba wai yadda zuciyarka take so ba. To da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fassara shi da abubuwan da ke bayyana shi. Idan ka miƙa wuya ga Allah, bai za ka yi? Abu na farko shi da tauhidi. An tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka kadaita Allah wajen bauta, ka kadaita manzo Allah wajen biyayya. Idan kana da wani abin bauta ba Allah ba, tun daga nan musulunci ka yi an sare shi. Idan kana da wani abin biya ba manzon Allah ba, wanda ko manzon Allah ya faɗa shi yana iya tayar maka, to kuma shikenan ka tashi daga asasin tauhidi, musuluncin ka ya wargaje. Don haka tushen musulunci da asasin sa shine wannan kalimatu taqwa wadda Allah ya ce ya lizimta ma sabon manzon Allah. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Kuma ita ce alkalimatu tayyiba wadda Allah ta'ala faɗa a suratu Ibrahim. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi amri bi idni rabbiha. Sannan ita ce al'ahad, alƙawarin da Allah ya riƙa ga mutane. Ita ce al-misaq wanda Allah ya ɗauka ga annabawa. Sannan ita ce mabuɗin aljanna. Ba wanda zai shiga aljanna sai yana da la ilaha illallah. Shi yasa duk abin da ka yi na alkhairi Allah zai saka maka, amma in baka da la ilaha illallah ba za ka shiga aljanna ba. Da Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wannan har musulmi har kafiri, kowa yi abin kware labudda sai Allah ya saka masa. Amma wanda bai da la ilaha illallah, duk sa kai za ta kare a duniya. Wataƙila ma sakayyarsa ita ce kawai mutane su yabe shi, su ce wani na kirki ne. Rukuni na biyu na musulunci shine sallah. Babu addini in babu sallah. Shi sa duk annabawa suna sallah. Ba addinin da bai yi sallah ba.
Lokacin da mala'iku suka zo wurin Zakariya, ina suka same shi? Fil mihrab, ko ba haka ba? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni mai tsaye da sallah. Babu rabo ga wanda bai tsaye da sallah. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya faɗa lokacin da Abu Lu'lu'a dan Shi'a ya soke shi, ya sare shi ga ciki da wuka mai kai biyu, kuma watan ta guda ƙarƙashin ƙasa, don ana son ta yi tsatsa, saboda sun san tetanus da bala'insa da kaifinsa. Da jini ya rinjaye shi sai ya faɗi, bai kai ƙasa ba sai da ya jawo da baya. Shine Abdurrahman ibn Auf, yana cikin karanta suratu Yusuf a sallar asuba. Haka ya sassauta sallah. Abdurrahman na waje ba su ma san me ake ba, sun daina jin muryar Umar, saboda Umar babban murya gare shi. Abdurrahman ibn Auf kuma Shuraim ne, muryarsa karama ce. Da haka na waje ba su sai suka daina jin, sai dai kabbarori suke ji. Aka ƙare kici ba kici ba, aka samu wanda suke sabai ya watsa masa mayafinsa ya rufe fuskarsa, da ya gaka shi ma sai kashe kansa. Sai da Umar ya suma har gari ya kusan wayewa. Ya za a yi? Kusan likitoci na wancan lokaci ba su kai irin na yanzu kwarewa da sanin makamar al'amura ba, wata allura da za a yi mishi. Sai dai ce ku yi kiran sallah, in dai kun kira sallah yanzu yana farkawa. Hayya ala sala, sai aka ga ya fara motsawa. Ya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce sun yi sallah. Ya ce la khaira fi dinin la salata fi. Duk addinin da babu sallah ba cikin a kalmominsa na ƙarshe na duniya sallah yake ƙara maimaitawa. Yasa aka kira masa likita irin nasu na lokacin. Likitan ya haɗa wani kunu ya bashi ya sha, sai ya fito waje. Sai ce to sarkin musulmi kai wasiya, don an wuce sanin mu. Cikin wasiyoyin da yake yana cewa inna ahamma umurikum as-sala, abin da fi komai muhimmanci cikin lamarin ku shi da sallah. Da turan da aka naɗa shi sarki, sakula ta farko da ya bayar kenan, ala inna ahamma umurikum indi as-sala. Sallah tana gaba da aikin gwamnati. Shi ne sakula ta farko da sai da Umar baya. To da haka duk wanda baya tsayar da sallah to musulunci sai yana da targaɗe. Sai azumi, wanda shi kuma wata ɗaya ne don tsarkake kawunanmu da kusantar Ubangijinmu da gyara tarbiyyarmu. Sai zakka, ita kuma kuɗi ne, dukiya ce, dabbobi, amfanin gona, noma, kasuwanci, dukiyar kasuwanci duk da ake juyawa da sauransu. Sai Allah ya ce mawadata su ‘yan matalakawa. Kuga tana da bambanci da haraji, domin shi haraji talaka ke bayarwa, kuma yan tarawa ke kwashewa. Su ake kwashe su yi tafiye-tafiye su baka su yasta ko cikin harajinmu. To kaga zakka ita ba haka bace, su manyan ne ke bayarwa, sannan talakawa ne ake raba. Sai aikin hajji, shi kuma sau ɗaya a tsawon rayuwarka in Allah ya baka iko. Dole ne ka zan kana da zadu, kana da rahila, kana da guzuri, kana da abin hawa. In kana da marataya a nan gida, kana da nauyi, dole ne ya zan kana da abin sauke nauyi. Don haka ka biya kuɗin kujera, ka biya kuɗin guzuri, ka bar ma iyali abinci. In wannan ta samu kuma ga lafiyar jiki, to shikenan sai ka yi aikin hajji. To sai tambaya kan imani. A'a, kenan akwai bambancin musulunci da imani? Ba bambanci ne tsakaninsu ba, zumunta ce tsakaninsu. Tagwaye ne, Hassan da Husaini ne. Duk inda aka ce ana neman mumini, in ka ga musulmi taho da shi. Duk inda aka ce ana neman musulmi, in ka ga mumini taho da shi.
In aka ce tafi ka kawo musulmi ɗaya mumini ɗaya, a hatuna an baka aiki. Shi yasa Alhafiz Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Zadul Muhajir ila Allah yake cewa kalimatan idza ittafaqa iftaraqa wa idza iftaraqa ittafaqa. Kalmomi ne biyu, idza ittafaqata iftaraqata, da kagan su wuri guda sun rabu, wa idza iftaraqata ittafaqata, in suka rabu duk abu ɗaya ne. Ya kawo kalmomi masu irin wannan ma'ana da dama a cikin Alƙur'ani da cikin harshen Laraba. Misali, alfuqara wal masaki, waye fakiri waye miskini? In aka baka sadaka aka ce ka kai ma fakiri, in kaga miskini ba shi. Aka ce ka kai miskini, in kaga fakiri ba shi. In an ce kawo fakiri ɗaya miskini ɗaya, a hatu nan sun bambanta. Albirru wat taqwa, da'a da tsoron Allah. In aka ce ka kawo mutum mai da'a, samu ka sa mai takawa, an gama. Aka ce kawo mai takawa, ka sa mai da'a, an gama. An ce ka kawo mai takawa da mai da'a, to nan sai ka bambanta su. To me bambancin birru da taqwa? Me bambancin faqaru da maskana? Me bambancin imani da musulunci? Kaga nan ne akwai dukka sai malamai. Game da fakiri da miskini, akwai malaman kusan dai an samu saɓani. Wasu malamai na ganin cewa fakiri ya fi talauci, miskini na da dama dama. Wasu na ganin miskini ya fi talauci, fakiri na da dama dama. Amma in ka bi context na Qur'ani sai ka ga ba bala'i kamar faƙaru, ko ba haka ba? Don Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo Madayana ya shayar da wannan 'yan matan ruwa, bai da gaba bai da baya bai da kowa sai Allah. Gashi ya dogon tafiya, ba abinci ba komai banda ruwan rijiya, kuma bai san kowa ba. Ya ɗaga hannu sai ce: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Nan take faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi zalimin. To amma maskana, miskin, kaga Suratul Kahf me Allah ta'ala ya ce? Wa amma as-safinatu fakanat limasakin. A'a, farko ne amma safinatu, babu wawu babu fa. Ga Allah na jina sun ki gyara ne. Amma safinatu fakanat limasakin, jirgin ruwan nan da wasu miskinai ne. Kamar yanzu ka ga bus wadda ke zuwa a tana dawa, sai ce wasu miskinai yadda ita. A ashe kenan 'yan Najeriya miskinai na da yawa a cikin, ko ba haka ba? Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan roƙon tsarin Allah daga me? Har wani wuri ma ya hada shi da kufr. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, saboda talauci in yayi har kafirci yana sa. Wallahi malam, talaka in talauci ya kai mai ko kaka, to an samu matsala. In ba imani yake da ƙarfi ba, an samu matsala. An ba mu labarin wanda aka zo zana sunan ɗansa, ya tsaye Emmanuel za a sami shi. Mutane suka yi wacce aka sai ce, ku saurara, turar da aka haifu na faɗa ma Mamman, na faɗa ma Ladan, na faɗa ma Habu, na faɗa ma Garba, kowa na faɗa, babu wanda bani ko taro. Emmanuel shi ai kura ku lalaji biyu. Emmanuel ya ce a wuce to ce bai ta yi. Talauci bala'i ne, shi ne faƙaru. To haka alfaƙir da almiskin suna tare, amma wani ya fi wani talauci. To albirru wa taqwa, albir ayyukan alheri, mutum mai yawan sadaka, mutum mai biyayya ga iyaye, mutum mai sada zumunta, mutum mai kyautata ma makauta, mutum mai faɗin magana mai daɗi, bir. Attaqwa abun da yake tsoron Allah da cikin zuciya. To amma kana zama na ƙwarai baka da tsoron Allah, kaga shi suna tare. To kamar haka ne musulunci da imani. Inda duk kai kalmar shahada ka tsare wannan rukunan, kai musulmi ne. Amma fa ayyukan nan kashe-kashe, akwai wajibai, akwai mustahabbai, akwai halal, akwai makaruhi, akwai haram.
Ya alaƙarka da su take? Wani yana aikata dukkan wajibai amma yana sakaci da mustahabbai. Wani yana aikata wajibai da mustahabbai amma yana ɗan taɓa makaruhai. Wani wajiban ba su tsayu ba balai mustahabbai, sannan kuma yana ɗan taɓa makaruhai, wani lokaci yana ɗan kutsawa cikin haram. Wani gaba ɗaya ya wafintar da wajibai amma kullum cikin zunubai yake. Kaga shi mutane mataki mataki ne. To da haka shi kansa martaban imanin mataki 70 ne da yan kai. A alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu hadha an tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Kenan dai musulmi ne yake ƙara ayyuka da inganta zuciya da kyautata niyya har ya zama mumini. Haka ya rage gare ka ka auna a wani mataki kake. Muminin nan kuma shi ne yake takawa ya kai matakin muhsin. Shi yasa a suratul daga Ahzab ƙasa malam Alaramma Saba, suratu Saba ba Fatir ta sama da ita. Akwai Fatir, suratu Fatir ne. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم فاطر، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Allah ce muka ba da littafi daga baya ga waɗanda muka zaɓa a cikin bayanmu sai suka zama kashi uku. Faminhum zalimun li nafsi, kaga mai aikata haram, mai barin wajibi, hada zalimun li nafsi. Wa minhum muqtasid, wani kuma ya ɗaya tsakaita duk abin da wajibi yana yi amma musabbai da yawa yana bari. Baya aikata haram amma yana taɓa wasu makaruhai, kaga muqtasid. Sai wa minhum sabiqun bil khairat bi idnillah, wasu sun yi gaba, su ne Allah ta'ala a waƙa yake cewa was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Da yawa suke can farko, can ƙarshe kaɗan za su zama. Wa qad kanu wa in uddu qalilan faqad saru aqalla min al-qalili. A da in kana neman wanda za a ce bawan Allah, to kowace unguwa akwai su. In kana neman kangararre sai a ce sai ka ta unguwa kaza. A yau in kana neman bawan Allah sai a ce tafi gari kaza. Faqad saru aqalla min al-qalili. Don haka addini matakan nan ne guda uku. Shi yasa da sallallahu alaihi wasallam ya ce inda hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, a wata riwaya amra dinikum. Kenan ko ka zan musulmi mai wato mai sassaucin aiki, ko ka zan mumini mai matsakaicin aiki, ko ka zan muhsini mai aiki na kolin. To wannan yasa ita kanta aljanna sai Allah ya ta mataki mataki. Amma mataki na kolin ana samun sani da imani da aiki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Jannatul firdaus, ita ba kaga Allah bai ce jannatu ba, sai ce jannat, don ka san ita ma kanta kwatas kwatas ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hiya a'la aljanna wa awsat aljanna, ita an mafi zama kolin aljanna, sannan ita an tsakiya. Ka san duk abin da yake kewaye to kololuwarsa zai kasance tsakiyarsa, ko ba haka ba? Bar ta haka za ta tsaya. Don haka akwai manzanni, akwai ulul azmi minar rusul, akwai jagoransu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk a firdausi za a same su. Da haka kowa fatar yake kai ga firdausi. Amma bayan da firdausi akwai wasu matakai na aljanna. A aljannar ma akwai wanda aljannar da in zaka kalle ta sai ka ɗaga kai hularka ta faɗi.
Kalli aljannar wani. Haka ya rage naka. Sannan ni'imomin aljanna iri-iri ne, domin me? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a wurin mi'raji ya faɗa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ka faɗa ma al'ummarka aljanna akwai daɗi. Yace amma girasuha la haula wala quwwata illa billah. Girasuha subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Girasuha la ilaha illallah. Zikirin da muke yi da shi muke dasa bishiyoyi cikin gidajen mu. Don haka duk wanda yake tasbihi 33 bayan sallah, ya yi hamdala 33, ya yi kabbara 33, ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. To ko a aljannar kullun ya dasa ma kansa bishiya 500. Tunda sallah biyar ne ko? To idan kana dasa bishiya 500 aka kwana 360, nawa aka samu? Bishiya nawa aka samu? Ku buga masu lissahi mu gani. A shekara guda bishiya nawa muke buga, nawa muke dasawa? Eh? 180 kace? Muna magana 360 sau 500, 180,000 ko? A'a, 180,000. In aka shekara 10 kana yi, miliyan 1 da icce 1,100,800 a gidanka kai kadai a shekara 10. In ka shekara 50 fa, kuma mala'iku na can su ne maka ban ruwa, ba bushiya za ta yi ba. Kenan gwargwadon kamar fankan nan ce da kun ana kuma ruwan sanyi ne ko? Alhamdulillah. Kar ku damu da nuku ta ban ta isa. Kenan matakai ne kowa da gwargwadon wanda yake aiki domin ya cin masu. Matakin musulunci, bayansa sai matakin imani, bayansa sai matakin ihsani. Yayi maka? Ko a ƙara jaita. To banda wannan, Jibril alaihi salatu wassalam ya yi tambaya game da alkiyama. Afwan, imani ma ai ba mu fayyace ba ko? Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da alkiyama, imani da kaddara, me yake nufi? Imani da Allah shine ka yadda da Allah, ka san da akwai Allah, ka kaɗaita shi da bauta, ka kaɗaita shi da sifofinsa, ka yadda shi ne kaɗaitaccen da baya da kama, ba wanda ya kama da shi. Ka sifaita shi da sifofin da ya sifaita kansa da su. Shine ganiyu, shine Hamidu, shine rahmanu, shine rahimu, shine maliku, shine quddusu, shine salamu, shine azizu, shine muhaiminu, shine jabbaru, shine mutakabbiru, la ilaha illa huwal azizul Hakim. Duk sifofin da ya ba kansa ka bashi. Sannan ka kaɗaita shi da bauta da wa'annan sifofi nasa. Ka yadda da Allah a matsayinsa na rabbu, rububiyya. Ka yadda da Allah a matsayinsa na ilahu, abin bauta. Sannan ka yadda da Allah a matsayinsa na lahul asma'ul husna was sifatul ula. Kenan ba ka da ta cewa game da Allah sai abin da Allah ya faɗa game da kansa, ko abin da manzo Allah ya faɗa game da shi. Wannan ko yana lizimta ka rabu da falsafa, kai fatali da ita, kai watsi da ita. Littattafan da suke kwatanta tauhidi da falsafa, kammul muttasil, kammul munfasil, Allah bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, ka ce babu shi ka huta. Babu, kamar waɗannan.
Hal ta'lamu lahu samiyya? Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Fas'al bihi khabira. Ka tambayi Allah da manzo game da sanin Allah. Kar ka tsallaka ka je wata makaranta ba wannan. To sai imani da mala'iku, yarda da cewa mala'iku wata halitta ce ta Allah wadda Allah ya ɓoye mana ba mu ganinta. Suna da ayyuka da suke yi, wasu na zuwa da wahayi, wasu na kula da saukar ruwan sama, wasu na kula da tsawa, wasu na kula da duwatsu, wasu na kula da mu da lafiyar mu. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Akwai mala'ika gabanka da bayanka masu kula da kai. In ba haka ba, in kana gudu zaka faɗi. Sai al'amarin Allah ya zo sai su janye. Akwai mala'iku masu rubutu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In ka mutu ma akwai mala'iku masu zuwa kabari su maka tambaya. Ba wata halitta ta kai yawan mala'iku a cikin duniya, ko ina akwai su. Ko wani ma akwai wani mala'ika tare da shi da kawai ya gwada masa alheri. Shi yasa wani lokaci da an tallata wata haja ta alheri sai ka ji zuciyarka tana son ta yi, mala'ikan ka ne. In baka yi gaggawa kai masa da'a ba, shaidanin ka zai ce to kai ma menene gare ka? A yanzu da ka bashi kuma talauci zai kwankwasa ƙofar ka. To kan shaidanin ka shi ko ya biyo ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ciki take dam da mala'iku, har ta yunkura ta yi nishi saboda nauyinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu inda zaka dora yatsa huɗu face zaka tarar da mala'ika yana tsaye ko yana ruku'i ko yana sujada. Su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Su ba su gajiya, ibada suke dare da rana, tasbihi suke da tsarkake Allah dare da rana. To kai imani da mala'iku jumlace duk yawansu, sannan waɗanda aka faɗa ka san su. An faɗi Jibril, an faɗi Mika'il, an faɗi Israfil. Israfil shine wanda zai busa ƙaho. An faɗi Malakul Maut, Bible Isra'ilu suke kiransa. Wasu malaman tafsiri irin su Razi sun kwaso su ma sun samu yadda, to Allahu alam, kila sunansa Isra'ilu ba mu sani, amma dai bai inganta ba. Malakul Maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Akwai mai tsaron aljanna, akwai mai tsaron wuta, sunansa ma ya fito cikin Qur'ani. Wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun. Yan wuta sun ce maliku roƙan mu na Ubangiji ya halaka mu mu huta, ya ce kuma ni shiru, kuna nan har abada, ba inda za ku je. Sai akwai mala'iku, akwai raqibun atid, akwai masu tambaya cikin kabari da sauransu. Wanda yafi kowa daraja a cikinsu shine Jibril, shine yake zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi. Shi yasa sunan sai fara zuwa a cikin mala'iku a Alqur'ani. Qul man kana aduwwan li Jibrila, qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mika'ila,
فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا.
qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mika'ila fa in qul
فإنه نزله على قلبك.
To ku saurara, ku saurara, za ta tambayi. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah saddiqan lima bayna yadayhi. To Jibril ya fi kowa daraja a cikinsu. Manzo Allah ya taɓa ganin sa sau biyu a sigarsa ta mala'iku. Ya gansa da fuka-fukai 600. Ai shi yasa ba za a bari mu gansu ba. Yau ka inda za ka ga tsuntsu mai fifike 60, ai daga sai ka yi sati guda kana zazzaɓi saboda tsorata. To fifike 600 kad saddal ufuq, duk ya toshe sarari, baka ganin komai in ba shi ba. Fuka-fukai 600. To sai imani da littattafan Allah. Akwai littattafan da Allah ya saukar domin karantar da bayin Allah. Akwai Attaura, Allah ya faɗe ta, Allah ya ba Annabi Musa ita, kuma Allah da hannunsa ya rubuta ta ga alluna ya ba Annabi Musa. Su ne Annabi Musa ya zo saboda fusata ganin ana shirka ya jifa da su. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay wa alqa al-alwah, ya jifa da alluna. Wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama Kun san irin gashin jajayen mutane, ya damƙo gashin kansa ya tasga. Ya za ka bari a shirka ba ni? قال إن القوم يا ابن أمي إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بالأعداء. Wallahi sai kaɗan su kashe ni, shi yasa na saurara har ka zo kai da ake jin maganar ka. To sannan akwai Linjila, Allah ya ba Annabi Isa ita. Ita ce Yahuda suka ƙaryata, suka ce su attaura ta ishe su. Sannan akwai Zabur. Zabur kaman addu'o'i ne da aka ba Annabi Dawud, kuma in yana karanta su to duwatsu suna amsawa, tsuntsaye suna amsawa. Wasakharna lahu wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. In yana karatu addu'o'in duwatsu karɓa suke, tsuntsaye karɓa suke, duniya tare da shi take rerawa. Shi yasa da Abu Musa al-Ash'ari ya rera Qur'ani rerawa irin ta Sudaisi mai daɗi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Kuma fa ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu ba, manzo Allah shuɗewa ne yake cikin dare zai je wani guri, sai ya bi ta bayan gidan Abu Musa al-Ash'ari, sai ya ji karatu, sai ya tsaya ya saurara. Shine ce jiya na ji karatunka da daddare, amma kan an baka molo daga cikin molayen Annabi Dawud. Sai ce kai manzo Allah ka ji ni? Yace da na sani la habbartu laka tahbiran, da na ƙara gyara muryar ta ka daɗi. Dai rai rai rai. Haka ba laifi ba ne in ka iya zizara ƙira'a ka zizara ta a saurara, ba laifi ba ne, baiwa ce, ba kowa ke da wannan ba, ko ba haka ba? Haka in ka iya ka fito ka karanta, amma ka tsarkake zuciyarka. Sannan akwai suhufu Ibrahim wa Musa, Allah ya ambace su cikin sabbi. Sannan akwai Alƙur'ani wanda shine jagoransu. Alƙur'ani shine jagoransu gaba ɗaya, kuma shine wanda ya shafe hukunce hukunce su, ya tabbatar da na tabbatarwa, bai ƙaryata su ba, amma ya tabbatar da tauhidinsu, hukunce hukunce su kuma ya tabbatar da wasu, ya goge wasu. Sannan ya sha malin su gaba ɗaya. Sura guda Alƙur'ani ita ce Fatiha, duk ta sha malin abin da ke cikin Attaura da Zabura da Linjila da Suhufi Ibrahim Musa. Don haka wajibi ne mu yadda da duk waɗannan littattafan, amma a cikinsu wajibi ne mu yi aiki da Ƙur'ani, wajibi ne mu darajanta Ƙur'ani, wajibi ne mu so Alƙur'ani, wajibi ne mu ba Alƙur'ani haƙƙinsa. In ba haka ba, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Alƙiyama manzo Allah zai kai ƙarar wasu mutane cewa Allah waɗannan mutane sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Da haka duk wanda bai karatun Ƙur'ani yana cikin kes. Wanda ke karanta Ƙur'ani bai neman tafsiri, bai zuwa wurin malamai a yi tafsiri ya saurara, yana cikin kes. Wanda ke sauraron Ƙur'ani baya tsayawa ya fahimce shi ko ya tadabburinsa, yana cikin kes. Wanda baya aiki da abin da Ƙur'ani ya faɗa ya fi kowa zama cikin kes da hatsari. To imani da littattafai duka wajibi ne, amma Alƙur'ani ba imani kaɗai ba, har da aiki da shi. Sai imani da manzanni. Hadisi Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi, Sahih Ibn Hibban, wasu malamai masu inganta shi ban da shi. Ya faɗi adadin annabawa yana da yawa, annabi 124,000, 124,000. A cikinsu akwai manzanni 313. Cikinsu nawa aka faɗa cikin Ƙur'ani? Samari? Nawa aka faɗa cikin Ƙur'ani? Kamanta. Shek. 27 da bakwai. Ina aka haɗu 17 wuri guda? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawuda wa Sulaimana Wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Ilyasa wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. 18 Allah ya kawo. Yace ulaika alladhina hada Allah bi hudahu muqtadi. Waɗannan Allah ya shiryar da su, ka bi shiryar su ya kai manzon Allah. Haka ba mu ba ko annabin mu sallallahu alaihi wasallam an ce bi su. Don haka mu san su, mu darajanta su. Amma fa minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Akwai annabawan da ko labarin su Allah bai bayar ba. Don kar ka ɗauka wani kana mutumin kirki ko kana ma addini hidima ko kana malami ko kana ƙoƙari dole sai duniya ta san ka. Akwai annabawan da ma duniya ba ta san su ba. Ko labarin su Allah bai ga damar ya bayar ba. Kai dai kai don Allah. Haka ba sai ka ɗaukaka duniya ta ji ka, an faɗe ka a BBC, an faɗe ka a Jazeera, ba sai ana saka Sunna TV sannan kake na Allah ba. Wasu na Allah ɓoyayyu sun fi wasu na Allah bayyanannu. Akwai taurarin ɓoye. Su taurarin bayyane jarabawa ce. Kar ka kai kanka ga bayyana matuƙar kana da ikon bari. Matukar kana da ikon ka ɓoye ɓoye. Sanin ka fitina ne, jarabawa ce. Eh, ai akwai abin da huɗu da ne kan taurarin zamani ko ya sunanta, magana kan shuhura, ita ce huɗu bata mai bi mata ƙarshe da ne kafin tafiya Jos. Kenan dukkan manzannin nan mu san su gwargwadon iko, mu yarda da su, mu gaskata su, mu yi imani da su, mu yi masu addu'a. To amma wani manzo ne za mu bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kan mu san shi, mu so shi, mu bi shi, mu kare shi, mu kare addininsa, mu kare sunnarsa, mu ɗaukaka aikinsa, mu bayyana ma duniya shi, mu gwada ma duniya mun fi son sa da kowa. Kuma kowa taɓa shi mu sa ƙaho wando guda da shi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake ta yawan yi mana gori da ya aiko mana shi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In ba dun manzon Allah ba da muna cikin bata, da muna cikin duhu. Albarkacinsa muka samu shari'a. Saboda haka shine jagoran da ya kamata mu kankame ma, mu riƙe addininsa, mu riƙe sunnarsa, mu ba shi kariya ta kowane gefe. Kada mu bari wani shashasha ya taɓa martabarsa.
Na'am.
Sahabbai da suka rayu da shi sun ba shi dukkan irin kariyar da su ake buƙata. Sun ba shi kariya ga jikinsa. Sayyidina Abubakar a dalilin kariyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi dattijo attajiri mai kwarjini, amma saboda jan haushin kariyar da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da suka masa dukan kawo wuka, sai da ya suma. Kabilansu sai da suka lashe takobin, wallahi in ya mutu gobe za a yi yaƙi. Sai rahamar Allah, Allah ya tada shi cikin dare. Lokacin da ya raka manzo Allah a wurin hijira, da suka shiga kogon Hira, akwai wasu ramuka guda uku da tarihi ya magana. Kwanan nan bai kai shekara ɗaya ba, wani je da kyamara da hitila ya haska, sai da ramukan nan suna na yadda suke. Da dare suka zo, cikin dare sai da Abubakar ya ce manzo Allah saurara. Ya shiga cikin kogo ba fitila, ya riƙa lalabe, yana lalabe, can sai ya ga rami, yana gudu ya zan akwai maciji a ciki ko kunama, sai ya cire rawaninsa ya cusa a ciki. Yana lalabe, yana lalabe, ya ji wani, ya cire mayafinsa ya cusa a ciki. Da ya lalaba ya ga wani, ga wani nan gefensa, ramuka huɗu ne. Sai ya ɗora ƙafarsa guda akan wannan, ƙafarsa guda akan wannan, sannan ya ce ya Rasulallah udkhul, manzo Allah ka shigo. Ya ce manzo Allah ya kwanta akan cinyarsa. Ana haka iko Allah kunama ta zo ta harbi ƙafarsa ta hagu.
Harbi bakwai tana yi masa, bai ɗage kafarsa ba, don in ya ɗage za ta fito ta harbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ga yana gumi, ya ce haka yi gumi. In fact manzo Allah bacci ya ɗauke shi saboda gajiya, gumin shi ya dararo, zufan shi ya dararo kan ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce me ke faruwa? Ya ce wani abu ne ya harbe ni. Manzo Allah ya tawada ya tofa masa, ƙarin ya faɗi. Sun ba shi kariya gwargwadon ikonsu. To yanzu in wannan ya zo ya ce zai taɓa martaban manzon Allah, mu muka ƙyale shi, mu yi wa kanmu adalci. In ya ce zai taɓa martaban wannan abokin na manzon Allah, in muka ƙyale shi mun yi daidai. Ya kai addini ya zo mana don sun rungume manzon Allah. Manzon Allah na da makiya, yana da akwai masharanta tare da shi, akwai mahasada. Amma sahabbai suka yi tsaye suka ba shi kariya sai da ya isar da addininsa. Lokacin da suna ‘yan kaɗan, yawo ya rinƙa yi, ya ce man yahmiluni hatta uballigha risalata rabbi. Jama'a, wa zai kama min, wa zai taimake ni har in isar da saƙon Ubangiji na? Da ya je Ta'ifa ya nemi su ke da iko, su ke faɗa aji, aka ce ‘'ya'yan Abdu Yalil su uku. Yaje ya same su, ya ce don Allah ku saurare ni, na zo da saƙo, Allah ya aiko ni zuwa ga duniya, kun ji kun ji kun ji saƙona. Ɗayan su ya kalle shi ya ce yanzu duk duniya Allah ya diba bai ga wanda ya ba dace ya aiko ba kai ba. Ɗayan su ya ce to in ka ce Allah ya aiko ka, to ai ni ka fi ƙarfi na, in kuma ƙarya kake ma Allah, ni ko na fi ƙarfin ka. Guda ya wata magana wadda duk ta fi waɗannan muni. Manzo Allah ya ce to ina roƙon in ba ku karɓi addinin ba ku rufa min asirin kuma garin mu. Suka ce kuma za a yi haka nan ba. Suka tara wawaye aka koro shi, aka rinka jifarsa da duwatsu, aka masa rotse sai da jini ya darara daga kansa zuwa kafafunsa masu albarka. Ya kasance jini da yake yana da ɗauri ya shiga tsakanin takalminsa da kafafunsa har sun makale, yana gudu gudun kilomita 5 daga shi sai Zaidu Ibnu Harisa. Sannan wani ya la'anci Zaidu, kana ji kana gani kana kallo ka ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda tsabar halin da ya shiga ciki, yanzu kuma labari ya kai Makka, Makka ba ta shigowa. Sallallahu alaihi wasallam ya daga hannuwa ya ce ya ilahi, ya ilahi, anta rabbi, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takilu, ila ba'idin yatajahamuni aw ila qaribin mallaktahu amri, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, walakin afiyataka ya husa'uli, a'udhu bi nuri wajhik alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah, an yahulla an yanzila bi ghadabuk aw yahulla alayya sakhatuk, laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Manzo Allah ce ya Allah, kai ne ubangijin masu rauni, ni kai ne ubangijina. Na kai lokacin da bani da wanda zan koma mai ba kai ba. Ubangiji, gawa ka jingina ne, gawa kai mai da lamarina, ga na nesa masu wulaƙanta ni ko ga 'yan gida masu musguna ni. Yace Ubangiji, in dai ba kai fushi da ni ba, duk abin da ya faru ba komai, amma wallahi na fi son sauƙi. Saboda halin da shi mai na neman mafita daga Allah. Sannan ya daga hannu ya ce a'udhu bi nuri wajhik, ya Allah, ina neman tsari da hasken fuskarka, alladhi ashraqat lahu dhulumat, wanda da shine dubbai suka yi haske, wa sallu alaihi amru dunya wal akhirah, wanda da shine lamarin duniya da lahira ya kyautatu. Ina neman tsarin ka daga hushin kai sauka a kaina ko kai fatali da ni. Ce Allah, kai ne abin yabo, kai ne abin gode ma, har sai ka yarda. Kuma ba ni da ƙarfi, ba ni da dabara in ba taka ba. Ana haka Allah ya turo masa wani bawa Addas, ya zo masa da dabino da ruwa. Ya ce na ganka ka wahala, yara 'yan iska sun koro ka, ka samu wuri ka raba kana hutawa, to ga kyautar dabino ga ruwan sha. Ya ɗauka ya ce bismillah. Addas ya ce ban taɓa jin wannan kalma ba. Ya ce hala daga wace ƙasa kake? Ya ce daga Ninawa. Ya ce Allah sarki, garin ɗan uwana Dawud.
San Annabi Dawud? Ya ce ai ni ma annabi ne, shi dan wane ne, shi ma annabi ne. Current affairs. Annabi sallallahu alaihi ya san abin da ke faruwa a wasu, ya san ina aka yi annabawa. Shi kuma da yake dan ƙasar ne yana da labari. Nan take musulunta, sai manzo Allah ya fara jin sauƙi. Ya zo dare yayi ba zai iya isa Makka ba, ya tsaya mahbisul jin. Idan ka taho daga Mina, ka dawo daga Jamara, za ka shiga Makka, masu biyo wa hanyar ƙasa, in kun sani akwai hanya mai ƙarfi, mai rumfa mai bala'in tsawo, wanda za ka yi tafiya sai ƙafafunka su yi jiri. Farkon wannan rumfan nan ne mahbisul jin, na manzo Allah ya kwana. A wannan daren ne ya tashi yana ƙiyamun laili. Da ya kammala sai Allah ya ce masa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bih ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Suka je suna ta yi, Allah ya sake saukan mishi wa iz sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
الناس من
Allah ya ce kana sallan nan mala'iku sun zo sun zazzauna sun kwantar da hankali, sun ce kowa ya saurara, kun shiru. Aljannu ko ba mala'iku, aljannu. Don haka in mutane sun ki ba da gaskiya gare ka, in mutane sun wulaƙanta ka, aljanu sun zo sun yi imani da kai. Ba sun yi imani kawai ba, har sun te suna ta suna wa'azi. Don haka yanzu alƙarya guda ta aljanu sun musulunta. Ai daga baya sai suka zo suka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara a Madina. Nan ne suka roƙe shi wasu abubuwa. Yace to ku tafi, duk musulmin da ya ci kashi, ya ci naman da ke ga kashi, yadda kashi ya yi bismillah, na roƙi Allah zai mai da muku shi kamar yadda yake, kuku ku zo ku ci. Sannan dabbobin ku, in dabbobin mu su yi kashi, Allah zai mai da shi abincin dabbobin ku sai su ci. Yasa ake so in ka ci kashi zaka yadda ka yi bismillah. Kun shi yasa ba a son manyan kasa a tattaune su duk. Ba ka bar ma yan uwanka. Ka bar ma yan uwanka sauran mana. Allah shi kamala. A bar ma mutanen ka mana. Ƙarshe dai duk bayan an yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so shiga Makka, ba ta shigowa. Ya aika ma mutum na ɗaya, ya ce a faɗa mishi bai iyawa. Ya aika ma na biyu, ya ce wala kabila mu ba ta da ƙarfi. Ya aika ma na uku, shine Mut'im ibn Adi. Mut'im ya ce wallahi Muhammadu bai yiwa wulaƙanta ka a Makka. Yana da 'ya'ya maza 10, ya ce kowa ya ɗauki takobi. Suka fito, ya ce ma manzo Allah ya shigo tsakiyarsu. Suna wani slogan irin nasu. Suka ce a mujirun an mutabe, ya ce bal mujir. Allah mai hikima. Shin kariya da kawai ko bin shi ka? Ya ce a ni kariya kawai nake bashi, ina nan kan addini na. Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul al-fajir. Mut'im na cikin mutanen da manzo Allah yayi guri ya mutu musulmi. Shi yasa ranar Uhud, ranar Badar kai, bayan da ya jefa gawawwakin arna cikin kalibu Badar, cikin rijiyar Badar, sai da wanda ya ce law kana al-Mut'im ibn Adiy hayyan summa sa'alani summa istashfa'ani fi haula natna la shafa'tu fi. Inna mut'imuna ra ya ce in ba da belin gawakin nan ina bashi. Amma yanzu kan manzo Allah haka ya tara su, ya jefa su rijiya, suka rube gawawwakin su Abu Jahali da ‘yan uwansa arna. To kaga manzo Allah da yake cikin wannan yanayi, Mutane suka bashi goyon baya, suka taimake shi, suka karfafe shi, har suka yi mataki Allah ya yabe su. Ce lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya gaggame su ya ce laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim liyatubu thumma taba 'alayhim inna Allah innahu bihim ra'ufur rahim. Yace wa 'ala thalatha. Allah ta'ala ce Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. عشان تقع التوراة الله يبادى مثال صحابي. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah ce a cikin Linjila mun ba da misalan sahabban annabi don kafiri ya ji haushi. Kuma ka zo kana ji haushin sahabban annabi kuma ka ce kai musulmi ne? Allah tabaraka ta'ala ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce ulaika humus sadiqun. Kai ka zo ka ce musu makaryata? والذين تبوأوا الدار والإيمان من بعدهم من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. سنكك تمس يموت. والذين تبوأوا والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. سنكك لا أنيسو. To imani da manzo Allah ba zai yiwu ba sai ka yarda da waɗanda suka taimaki manzon Allah. Son manzo Allah ba zai yiwu ba sai ka so waɗanda suka taimaka manzo Allah suka gwada masa so da ƙauna. Sun kai saboda tsabar son shi ba su iya ƙure kallon shi. Maulansa abin da yake ce masa, ya Rasulullah, kuka aka manzo Allah ya fashe da kuka. Yace ya Sauban, mabik, me yasa me ka? Yace wallahi manzo Allah haka kawai lokaci sai kuka ya zo mini saboda tunanin nake ko mun tahi aljanna ba ni iya kai kwatas ɗin da kake. Wanda shi ke sa ni kuka. Ga yami akwai son da ya wuce wannan, akwai girmamawa da ta wuce wannan, akwai ƙaunar da ta wuce wannan. Ko da ya zo Madina, Abu Ayyub al-Ansari gidansa da tafarnuwa ake miya. Amma ran da aka kawo miya da tafarnuwa, manzo Allah ya ɗage hannunsa. Abu Ayyub ya ce na tubu ila Allah wa rasulahu, mun yi laifi ne manzo Allah? Ya ce a'a. Ya ce ka ci abin ku ni fa inni unaji man la tunaji, ina gana da mala'iku da ka bana cin tafarnuwa. Abu Ayyub ya ce ko kasuwa tun daga ran nan ka ce mala'in tafarnuwa ke tun daga ranar ba ni ƙaunar in jiwarinta saboda masoyina baya son ta. Ta kai a kama sahabi za a tsire shi, a ce masa kana gurin mu kama Muhammadu mu sauke ka mu tsire shi madadinka, mu kashe shi madadinka. Ya ce wallahi ba ni gurin ku sauke ni kaya ta soki Muhammadu, lahira zai jefa. Sabon da suka kai wannan matsayi. So baka son manzo Allah sai ka so jama'arsa. In manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamida, su ne suke cewa Allahumma rabbana wa lakal hamd. In manzo Allah zai karɓi zakka gare su yake karɓa, in zai ba da zakka wurin su yake maida, in zai nemi aure su ne liwalai, ko ba haka ba? Da zai nemi aure shi je ɗauko mata daga gidansu. Duk matan da ya aura yayi ba tura yayi ba, wannan ƴan aikin ba su da daraja. Maƙotan manzo Allah su waye? Sahabbai. In ma sayayya zai gawa zai saya, in saidawa zai wa zai sai dan ba, in aike zai wa zai aikawa. Su waye ma alƙalai, su waye ma limamai, su waye ma marubuta, su waye ma gwamnoni, su waye aika da wasiƙu, su waye aika da tutoci suka buɗe garuruwa, su waye suka yi jihadi suka ba da rayuwarsu saboda shi. To kagan kace duk wanda ba su ƙarya kake baka san manzo Allah. To don haka fitinun da suke ta bayyana Akai akai jarabawa ne gare mu Musa. Don Allah ya gwada imanin. Allah ya jarabci Kanawa kwanan nan, ya jarabce mu tare da su, amma jarabawa ta fi ƙarfi a gurinsu, ko ba haka ba? Da wannan kangararren bawa wanda shi bai ga inda zai dire shararsa ba sai ga sahabban manzo Allah, ƙarshe sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fara da Sayyidina Muawiya, ya kai ga su Sayyidina Anas, ya dira ma Abu Huraira, ya dira kan uwar mummunai na Aisha wadda manzo Allah ya fi son ta da kowa, sannan kai ba mahaifinta, ya hada da amininsa Abubakar da Umar, ya yi musu kaca-kaca. Ƙarshe ya dawo yana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa kasafi. Sarkin Kano Sanusi, Allah ya saka masa da alheri. Mun saba da shi ga abubuwa da yawa, amma kariyar da ya bawa manzo Allah a wannan abin a jinjina mace. Ya yi wani clip ba wani mai tsawo ba ne, amma kai da ji ka san malami ne. Ya ba da misali wanda bai zo ga kaina ba sai da na ji shi gaba gare shi. Ya ce jama'a, kai ne kana sarauta, mutane na girmama ka, al'umma kana son ka, bambaɗawa su zo suna sai kai ɗan toron giwa, bajimi ɗan zaki, suna yaba maka, kai kana jin daɗi, na tare da kai suna annashuwa, ana ɗaukar kuɗi ana masu kari, su kansu girmama ka suke yi. Sai wani maƙiyinka sai ya zo ya ce maganar banza, jido Allah yadda suka mai da shi dabba, wai bajimi. To ai kowa ya san sa bajimi. To mi a hikima ga zama sa? Sun ce bishi zaki. To ko cikin dabbobi akwai la'anin irin zaki wanda bai da rahama, bai da tausayi, bai da kaza? Sun ce wai dan toron giwa. To mi akai da giwa? Ai giwa ko cikin dabbobi gashi gashi. Ya ce don Allah bambaɗawa suka zage ka kowannen mutum. Kun ga kenan duk abin da Abdul Jabbar ke cewa ya ɗauko cikin littattafai yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, shi zagi manzo Allah. Domin shekara 1400 ana karanta su, ba wanda ya ga zagi sai shi. Ba wanda ya ga zagin. Yanzu ko ladanin unguwarku, wata mace ta ce wallahi wallahi ladanin ku mutumin kirki ne, wallahi na zo da buƙata ya biya min buƙata ta. Shi da zai ga kana faɗin ladanin kuma zinaci ne saboda Allah. Eh, sarkin tashar ƙauyenku, wata mata ta zo a ce ta zo gidan shi ya biya mata buƙata, a zo ana yabon shi, sai ka ce ashe ɗan iska ne. To wace so zage shi kenan? Wannan shi da abin da ba ni ba malam. Yauwa. Abdul Jabbar ya zo ga babi karara. Imam Bukhari ya ce babin ya halalta mutum ya gana da mace a tsakiyar mutane. Wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ina da buƙata. Ya ce tashi mu tafi duk inda kike so in biya buƙatar ki. Ta je biya. Kaga menene biyan buƙata a nan? Ko dai zan tambayoyi ne ya amsa mata, ko kuma tana tawassuli da shi a yi mata wani abu a wani gida in ba shi an ka gani ba ba a yi. Simple, duk mai hankali na gane wannan. Sannan Imam Bukhari ya yi babi ya ce babu ardil mar'ati nafsa ala rajul salih. Ya halalta mace ta gwada kanta, ta gitta kanta ga mutumin kirki. Ardul mar'ati nafsa, mace ta gitta kanta, ma'ana ta nemi aure ta. Tsakanin ku da Allah, waye bai san cewa na Khadija ita fara initiating magana aure tsakaninta da manzo Allah ba? Laifi ne? To sai aka yi babi, sai aka ce wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta'aridu alaihi nafsa, tana gitta masa kanta, ta ce abika alaka bi haja, mazala kana da buƙata da ni, ina so aure, kana iya aure na? Ko duk mai hankali na fahimta wannan. A Jabbiru sai zo ya ce wai ta zo tana kwarkwasa, ta ce masa ina da buƙata, ya ce tashi mu tafi, ya shiga lungu da ita don yana ɗan iska. Ba mu son la'ana, Allah baya son la'ana, Allah ya shirye shi. Amma abin da ciwo, me yasa Sahihul Bukhari yana da sharhi ya fi 100? Za mu tutse shi kwanan nan, ku yi haƙuri.
Allahu akbar.
Gwamnatin Kano ta yi alƙawari za a tutse shi. Ya kawo mana cikin Shuruhul Bukhari mutum guda da ya irin wannan fahimta.
In babu, to lalle ba shakka shi ne ya zagi manzon Allah. Zaka sai an tutse shi, a miƙa ma kotun musulunci shi. Amma dai mun fi fatar ya fito ya bayyana tuba. To matsala ita ce, ko ka bayyana tuba sai an ba shi ka ga kotu, don kotu in ta bi fatawoyin su Alƙali Iyad cikin Ashifa, to sai ta kai ka lahira, in ya so can tuban ka ya amfane ka. Amma baka cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ka ce wai ka tsira, ba zai yiwu ba. Abin da fi komi ban tausayi shine wannan bawan Allah za ku tarar da ba wai a Kano ba, a sauran garuruwa ma ya tara gauga'u na mutane wanda suke zaton abin da yake daidai ne. Amma don Allah ku yi amfani da tunaninku. Yanzu mutumin da aka rubuta hadisi aka shekara 1400 ana karanta hadisin nan, ana yaba mun manzo Allah da shi, rana guda ya zo ya ce ci mutunci manzo Allah zai cikin hadisin nan. Don Allah wa yake son ci mutuncin? Ga tukka da warwara. Da ya ce Anas ƙarya ne, ba amma ya Anas ba wani Anas a tarihi dan Malik. Ya dawo kuma ya ce uwar Anas mahaukaciya ce, kenan ta haifi Anas. Ya zo ya ce Anas kuri yake, ba sahabi ba ne. To mun dai ji ka yadda akwai shi yanzu ko? Akwai ba sahabban da suka yi ruwa daga Anas ba duk da zaman su ƙarami. Saboda me? Saboda khadimin manzon Allah ne. Shekararsa 10 gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da aka samu daga Anas galibi yana ba da khasa'is ne, abubuwa da suka keɓe annabi wanda sai 'yan gida ke sani. Yanzu misali, duk da sifai ta jikin annabi sallallahu alaihi wasallam da Anas da Ali ibn Abi Talib ba wanda suke ta manzo Allah kamar su. Saboda me? Saboda su 'yan cikin gida ne, suna ganin manzo Allah yadda saura masu gani shi, suna ganin sa da siga ta zaman gida, sannan suna sani abin da ke gudana tsakaninsa da iyalansa. To in ka zo ka zagi Anas, wa kake zagi? So imani da manzannin Allah bai tabbata sai ka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan imani da alkiyama shine rukuni na biyar. Ita kuma alkiyama tana farawa ne daga mutuwa. Man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu to shi alkiyamarsa ta riga ta tsaya. To daga mutuwa sai shiga kabari. A cikin kabari akwai dammatul kabri, mutum na shiga kabri zai masa maraba da damka. Sai haƙarƙarin dama, a wazzun dama sun haɗe da awazzun hagu. Manzo Allah sa sai ce inna lil qabri daqtatan law naja minha ahadun naja minha Sa'd ibn Mu'az. Kabri yana wata irin damƙa ma mutum, inda wani na kuɓuta da gare ta, da Sa'd ibn Mu'az ya kuɓuta da gare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma cikin jarabawoyi take waɗanda ake kankare ma mumini zunubi da su kafin ya gamu da Allah. Akwai tambayoyi, sannan akwai ni'imar kabari, akwai azabarsa. Idan ka amsa tambayoyi daidai, za a buɗe maka ƙofofin aljanna ka hange su, sai ka ce rabbi aqimis sa'a, Ubangiji a tashi alkiyama in shiga gidana. Allah ya ce ka saurara, akwai ɗan lokaci, kai bacci ka huta. Idan mutum fajiri ne kuma za a yi masa duka sai ya nutse cikin ƙasa ya sake tasowa. Za a yi kwanciyar kabari mai tsawo. Yanzu muna da kakannin da shekarunsu 6,000 suna bacci, rayuwar take bacci, gangar jikin ƙasa ta cinye, amma suna can suna bacci. In mumine ne suna can suna hutawa, in fajirai ne suna wahaltuwa. Daga cikin abin da Abdul Jabbar ya yi musu akwai azabar kabari, kuma ga taɓaro cikin Alƙur'ani.
Karanta ayat da ba.
Bai karanto da dai ba ko?
Ayan ba ta ya ƙarshe masa.
Bai iya karanta ta.
Allah ta ya ƙarshe. Udkhulu.
Udkhulu, adkhilu.
A ta haka wale. Sai ya ce ita eh.
To diba Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Ana gitta Fir'auna da jama'ar sa ga wuta dare da rana. Yaushe ne? Yanzu haka. Wa yawma taqumu as-sa'atu Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Idan alkiyama ta tsayu, Allah ce a fidda su daga wannan, a shigar da su daga mafi zuwa mafi tsananin azaba. Kina ina ne suke shan azabar yanzu? To sai ka ce to ai fir'auna bai shiga kabari ba. Eh, mun ji, ai kabari dama rayuwar ake magana, ba gangan jikin ba. Ai in aka rufe kafiri yau, gobe ka zo ka buɗe, ba za ka ga jikinsa ya wahala ba. Azabar tana nan, amma ba lallai ka ganta ba. Shi yasa criteria da farko na zaman ka mumini tun farkon Alkur'ani, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Sai ka imani da gaibi. Me gaibin? To su da waɗannan abubuwa da Allah da manzo ke faɗa. Akwai inda Allah ta ce al-yawma tujzauna azabal huni. Ku bani farkon ayar.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي.
Kai babu, eh, farkon ayar nake nema. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ba wannan ba.
ومن أظلم سورة الأنعام.
Ala kulli hal, ayoyi da hadisai da suka yi magana game da azaban kabari da ni'imarsa suna da yawa. Imam al-Baihaqi littafi musamman ya wallafa akai, sunan shi Isbatu Azabil Qabr. Na sayi shi 1980 1993 lokacin da na kai ma Sheikh Uthaymeen ziyara a Buraida, ƙofar gidansa. Kuma yana wannan kofin yana nan Maktabatu Sahaba da kwanan watansa. To kenan da kabari ake farawa. Idan ya yi kyau, duk abin da ke bayansa ya kyautata. Idan bai yi kyau ba, an samu matsala. Idan bai yi kyau ba, an samu matsala. Daga fitowa kabari akwai tsayin alkiyama. Wuni ne guda, amma ya fi shekara 50,000, ko ya kai tsayin shekara 50,000. Tare da haka Allah yana sassauta wa mumine shi. Bayan nan akwai tsallakar siraɗi, akwai hisabi, akwai awon ayyuka. A auna ka, a auna aikinka, a auna takardun da mala'iku suka zo da suna aikinka. Duk awon ku ake yi. Zaka ga mutum zabgege amma baya da nauyi saboda ba imani. Zaka ga mutum siriri, kamar yadda manzo Allah ya ce game da Ibn Mas'ud, ya ce kuna mamakin ƴan kafafun Ibn Mas'ud, ya ce wala sun fi dutsen Hudu nauyi alkiyama. Sannan akwai tsallaka siraɗi. Wani zai wuce kamar cikin marsandi, wani ya wuce kamar cikin Concorde, wani ya wuce kamar kan jaki, wani ya wuce kamar bisa keke, wani ya wuce yana tafiya, wani ya wuce yana rarrafe, wani ya surmu ya faɗa wuta. Allah ka kare mu. In an tsallaka siraɗi akwai wurin shan ruwan Alkausar, tafkin manzo mu sallallahu alaihi wasallam. Annabawa suna da tafki, amma tafkin manzo Allah shine shakundum. Kofunansa sun kai yawan taurari, haskensa ya fi hasken madara, zaƙinsa ya fi na zuma, daɗinsa yana kaɗa kai. Da ka sha ka gama da ƙishirwa har yau mutanadi, ba ka koma ƙishirwa in ka sha ruwan Alkausar. Saboda haka in ka shiga aljanna sai dai ka sha don jin daɗi, amma ba don ƙishirwa ba. Allah ka kai mu aljanna. Akwai aljanna, akwai wuta. Sannan za a yanka mutuwa. ‘Yan aljanna suna cikin aljanna, ‘yan wuta na cikin wuta. Za a yi kira a ce kowa ya leko, sai a zo da wani rago. Menene wani? Ce mutuwa ce. Sai a ce a yanka ta. Don haka kowa nan zai tabbata, babu sauran, ita ma mutuwar ta mutu. Don haka babu sauran mutuwa kuma. Mutuwa ta mutu, an gama da ita. To duk abin da ya fi ban tsoro ga wannan shine mutuwa, wurin mutuwa. Saboda me? Saboda shi baya da na kirki da wanda ba na kirki ba. Kowa yana iya shan wahala wurin mutuwa. Tunda ta kai ma Annabi mu sallallahu alaihi wasallam zazzaɓi ya tsananta, har yana cewa inna lil mauti la sakarat. Hakika mutuwa akwai wahala. Allahumma a'inni ala sakaratil maut. Allah ka taimake ni akan magagin mutuwa.
Idan manzon Allah yana jin zafin mutuwa, to wane ne yake da tabbacin zai kuɓuta da gare shi? To Allah ka kawo mana sauƙin mutuwa, ka sa abin da bayan ta fi sauƙi gare mu. Kenan imani da lahira rukuni ne, dole ne ka yadda da lahira. Kuma aikin kai gwada kana tsoron lahira. Kuma Allah cikin rahama sai ya ɓoye maka lahirar ta yadda baka san yaushe zaka je ba. Haka kullum kai ta aiki irin aikin wanda in ya tafi lahirar zai gode. In ka rinka ganin lahira da nisa, aikin ka zai lalace. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ba da misali, ce mutane galibi ba yadda da lahira abu su ba, kawo ta kusa abba su yi. Ya ce don yanzu misali mutumin da yake sha'awar zina, a ce mai ga ɗaki nan shiga ka yi duk matar da kake so shiga da ita, kana ƙara za a yanke ma zakari. Da Allah zai yi. Don haka ce ba komai, nan da shekara 40 za a yanke ma hukunci. Kaga wato in ka kai abu nesa sai zan tasirinsa bai da yawa gare ka. Rukuni na ƙarshe a cikin imani shine yadda da ƙaddara, alqada'u wal qadar. Mumini ya yadda ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da ya faru haka Allah ya tsara shi, abin da bai faru ba Allah bai so shi ba. Haka in ina cikin ni'ima tsarin Allah ne, in ina cikin wahala tsarin Allah ne, in na samu Allah ya bani, in na rasa Allah bai buƙaci in samu ba. Shi yasa ba mai rayuwa da ni'ima a duniya kamar mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, al'amarin mumini yana da ban sha'awa, inna amrahu kullahu lahu khair, duk al'amarin sa alkhairi ne. In asabathu sarra'u shakar fa kana khairan la, in ya ji daɗi ya ta godiya sai godiya ta zama masa alkhairi. Wa in asabatu darra'u sabar fa kana khairan la, in ya sha wuya yayi haƙuri kuma haƙuri ya zama masa alkhairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, mu'mini ne yadda haka. Don haka mumini an san shi da yadda da kaddara. Kaddara mataki huɗu ce. Abu na farko, ka sa Allah ya san komai, la takhfa alaihi khafiya, ba abin da ke boyewa ma Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, ya'lamu sirra wa akhfa. In ka kai kunnen bakinka ga kunnen dan uwanka kuka yi sirri, Allah ya ji. Ka san babu lokacin sirri irin yanzu, don kana zaune da matarka kake text ya je wata ƙasa ba ta san abin da kake yi ba. Maganin mata waya kana yi, kamar yadda Nana Aisha ta ce subhanalladhi wasi'a sam'ahu sam'ul aswat, labarin Khawla bintu Salaba, qad sami Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Nana Aisha ta ce wallahi a ɗaki na yake amma ban ji duk abin da take faɗi ba, amma Allah ya ji ta da saman sammai bakwai. To duk abin da kake Allah yana jin ka. Shi ne ce ya'lamu sirra, ya san abin da ka sirranta ga kunnen ɗan uwanka, wa akhfa, ya san abin da yafi sirri boyewa, shine abin da ka bari a zuciyarka baka faɗa ma kowa ba. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ganye ko ganyen unguwar kai ganyen gidan kaɗai a ce ka lissafe ko nawa ya faɗo, to bale na unguwarku, bale na sauran dazuzzuka na jihar ku da na duniya baki ɗaya. Kuma duniya iya wanda ka sani za ka sani. Kusa wani malami ya yi wa'azi a birnin Kabi, sai ya ce ilimi ya fi ƙasa yawa. Sai wani ɗan uwan mu kun dai gane, ya ce hai Modibo, ina da tambaya. Ce shin ka taɓa zuwa dajin ɗakin gari? Ya ce ya ce to ci gaba da surutunka. Wato da ya je ga yawan ƙasa da bai ce ilimi ya fi ƙasa yawa. To komai yawan abu Allah ya san shi. Haka ya san adadin ƙwayar ɗigo ruwan da ke sauka a kowace shekara. Ya san kowane ɗigo a ina zai sauka kuma me zai yi, zai haifar da alheri ko zai haifar da cuta. Ya san duk iskan da ya kaɗa ganye nawa zai kaɗa. Sannan kowane ganye ya san da shi. Yasma'u dabiban namlati sauda ala sakhrati samma fi lailati zalma.
Allah yana jin ƙarar tafiyar wato cinaka wadda ta hau baƙin dutse kuma tana baƙa a cikin baƙin duhun dare. In tana ciwon ciki ya san abin da ke damunta. In yana son ta rayu ya san inda zai ingiza ta ta ci abin da zai mata magani. In yana son ta mutu ko yana son wata dabba ta cinye ta, ya san inda zai gargada ta kuma ai kalaci da ita. Don haka la takfa alaihi khafiya, komai Allah ya sani. To wannan shine mataki na farko na kaddara abubuwa, cewa Allah ya san komai, ba abin da ya faru ba bisa ilimin Allah ba. Abu na biyu, banda sani ya rubuta. Don haka komai na cikin littafin Allah, shine Lauhul Mahfuz. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Don haka akwai inda Allah ya rubuta komai. Mu yanzu dukkan mu san za mu taru a nan yau, Allah ya tara mu, amma kafin ya halicce mu ya san zai halicce mu, kuma ya san yau za mu taru, kuma ya san maudu'in da za mu yi magana a kansa. Alhalin ni kai na rana wata yau ban san zan yi wannan, ban san zan yi wannan maudu'in a yau ba. Sannan da na san zan yi magana wannan maudu'in, na san sharhin da zan yi, na ne san zan fassara hadisi ko kuma na san abin da ke cikin hadisi, amma na san yadda zan faɗa, na san suwa zan tarar. To duk Allah ya san da wannan musbakan tun kafin haka. In ka tsaya ga madubi wa zaka gani? Kanka zaka gani ko? To amma a yanzu ne kake ganin kanka, kafin haka fa. To da haka abin da ke faruwa miro ne na abin da Allah ya kaddara, kuma ya san da shi, kuma ya rubuta. Sannan mataki na uku, Allah ya rubuta. Afwan, rubutun shi kansa mataki-mataki ne. Domin akwai rubutun da Allah ya yi kafin shekara 50,000 ya halicce mu. Akwai wanda Allah ta'ala yake yi kowace shekara a Lailatul Qadari. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. A Lailatul Qadari da ta wuce, ta azumin gada ya wuce ana corona, duk Allah ya rubuta hadda wannan zaman da zamu yi. Ya rubuta duk wanda zai yi arziki, da wanda zai talauce, da wanda zai samu sarauta, da wanda zai mutu, da wanda zai ciwo, da wanda da wanda da wanda da wanda. Sannan akwai wanda Allah yake rubuta maka kai kashin kanka lokacin da kafin a haife ka. Wa yu'maru bi katbi arba'in ko bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Sannan kullu yawmin huwa fi sha'n, kullum sai Allah ya koma rubuta kuma. Haka abin da zai faru gobe kuma yau Allah zai koma rubuta shi. Saboda haka yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Akwai abubuwan da sun zo a wannan littafi haka Allah ya amenda din su haka saboda wasu dalilai. A littafinka na shekara an rubuta za ka yi mai babur zai kaɗe ka ranar 2 ga watan Rajab. Yau ba muna 1 ga Rajab ba, daren 2. A daren nan sai ka kwana kana sallah, sallar ka ta yi kyau, ibtihalin ka ga Allah ya yawa. A ciki baƙi sai ka yi alƙawari ka ce Allah kuɗin nan in suka iso, Allah wance bazawarar nan ta unguwanmu zan taimake ta, yaran nan marayu zan biya musu kuɗin makaranta, Allah zan yi wannan alƙawarin. Sai Allah ya ce a goge wancan accident ɗin, amma madadin wannan to ɗan kabu kabu ya zo ɗan zunguri ƙafarka sai ya wuce. Da fa kakkarewa za ka yi ka shekara 6 kana jinya, amma kana nan kana faɗa kai baka sani ba. Addu'o'i kila naka, kila na iyayenka, kila na wasu barayu, kila na wasu bayan Allah sun sa Allah ya sauya kaddarar bara, yau ya canza ya samu wata sabuwa. Wa indahu ummul kitab. Shi wancan bai canzuwa na sama, duk shi kuma detail komai akwai a cikin shi. Don haka CPU din na gaba ɗaya wanda ke ɗauki memory ɗinsa ke ɗauke da komai da komai, to shi yana can wurin Ubangiji, ba a canza shi, ba a canza shi. To mataki na ƙarshe na ƙaddara shine Allah ya halitta komai. Don haka duk abin da ka gani, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Komai ka gani Allah ya halitta shi. Illa fi kitabin min qabli an nabra'a inna dhalika ala Allah yasir. Saboda haka duk abin da ka gani rubutacce ne, in ka san wannan imanin ka zai yi kyau, ba za ka yi abin da wawa yake yi ba. Idan tsawa ta faɗo ko aka yi hasara ko aka yi gobara, ka ce Allah ba ga wanda za ka jarabta ba sai ni. Ai da yawa wanda Allah ya jarabta ya fi son sa. Annabi Dawuda, Annabi Ayyuba shekara nawa yana ciwo? Zazzabi. Annabi Yaqub shekara nawa yana bakin cikin rabuwa da Yusuf? Annabi Yusuf shekara nawa yayi ana tarainiya da shi, daga rijiya zuwa bauta, daga bauta zuwa kurkuku, daga nan zuwa nan, daga can zuwa nan. Jaraba ba ta nuna Allah baya son ka. Bil'aks, akwai darajar da Allah zai rubuta maka baka iya aikin da zaka gare ta. Saboda ka labudda a saukan ma musiba, ita ɗai ce za ta matse ka, ta tatse ka, ta kawar da zunubanka. In ta gama da zunubai ba ta da wani muhalli, ta yi ta ɗaga darajar ka har sai ka kai inda ko ga tunaninka baka tsammani. To kaga in mutum ya yadda da kaddara, lamarinsa yana da sauƙi. To bayan wannan Jibril ya yi tambaya game da alamomin alkiyama. Mun faɗi cewa suna da yawa, na so a ce mun taɓa wani ɓangare a ciki, amma karatun ya zarce inda muka tsara shi. Haka abin da za mu ce dai shine yana da kyau mu tashi tsaye mu san addininmu, kuma mu riƙa zuwa makaranta. Alhamdulillah, Allah ya albarkace mu yanzu duk a unguwanninmu ko ina akwai irin wannan masallatai da ake karatu. Akwai makarantun zaure da muka gada ga iyayenmu, inda za ka sai littafi a karantar da kai. Akwai majalisai, akwai daurori, akwai barakis wurin da ake ba da karatu. Kada ka kasa a gwiwa. In baka da kuɗin kabo-kabo, ina laifin ka taka da kafafunka. Ana karatu masallacin Abu Huraira ran Alhamis, ana karanta, an kammala Nurul Yaqin, za a karanta saura karatu biyu a kammala Nurul Yaqin, a sa wani littafi ko Rijalun wani sa haular Rasul, duka san darajar sahabbai. Nan diga a gyare za mu fara tafsirin ran Litinin din insha Allah tsakanin Maghrib da Isha. Akwai karatun malam me kake karanta? Alwabil Sayyib. Wace rana? Akwai karatun Malam Hassan menene? Anisul Fudala. Wace rana? Talata. Akwai karatun tafsiri abin nan aqida wanda ni nake gabatar a Imam Malik ranar Laraba. Akwai Zadul Ma'ad ranar Laraba a nan Markazin Nur na Gawon Nama. Akwai karatun tafsiri na Dr. Sani ranar Laraba a Darud Da'awa. Akwai Lahadi akwai Muwadda da Malam Idris Garba ke yi a nan diga a gyare. A nan masallaci ba karatu tuka. Talata Malam ya gida da yana karatu. So duk inda ka zagaya akwai, in ba ka iya hawan kafa kafa ina laifin ka taka ƙasa. Ni na san sanda muna tafsiri nan Tsamiyar Dila, akwai masu zuwa daga lungun Mabera kuma ƙasa suke zuwa. Aƙalla kana ta kana salati, masu na a ci da ba ƙasa suke tawa. Akwai wanda ke tuwa daga gaba da a cida. Akwai masu zuwa karatunmu daga Shagari. Akwai masu zuwa karatun Bukhari nan da muke a Markazin Nur daga Birnin Kebbi. Akwai masu zuwa karatu Izziya da muke nan Sahaba daga Katsina. To amma kai kana cikin gari sai wallahi mana nisa, da dai nan aka kawo shi Sahaba raggo. Kuma kila wata zuru ne, bai da kowa, bai aji kowa ba, amma ya tattaka ko salati nawa za ka yi kafin ka isa Darud Da'awa daga nan? Baka bore ba, ga zikiri ga ɗaukar karatu. Sannan mu riƙa gwada kishin addinin mu, mu daina bari abubuwa suna faruwa, wato muna yin ko oho, muna yin biris kamar ba mu ji ciwo ba. Mu damu da abin da ya sha mu addinin mu da al'ummar mu kai. Allah mu ɗauke sarki mana albarka, Allah ya ganar da mu addinin sa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani, Allah ya rufe asirin mu duniya da lahira, Allah ya yalwata mana arziki, ya mana fatahi da buɗe, yan kasuwar mu Allah ya buɗe masu, wanda suke gobara Allah ya musanya masu, wanda suke da jari Allah ya ƙarfafa masu, wanda ba su da shi Allah ya ba su, masu neman aure Allah ya hore masu, wanda suke da Allah ya ba su iko riƙawa. Allah duk taron mu nan gaba ɗaya ka san bukatocin mu, Kuma biyan su ba komai ba ne gare ka ya Allah. Muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka masu albarka. Allah ka biya bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka inganta tarbiyyar 'ya'yanmu, ka yi mana albarka ga iyalanmu, ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin kammalar wannan karatu. Sannan kuma muna godiya ta musamman ga Profesa Mansur Ibrahim MNI bisa ga karɓa wannan gayyata, ba don tana faruwa gare shi ba, ba da yana yi ba. Muna godiya gare shi bisa ga wannan namijin ƙoƙari da ya yi na tabbatar da wannan karatu da kuma salon da ya bi wurin da wannan karatu. Abin da nake son faɗa mana guda ɗaya. Ya wa musulmi, karatun da malam ya yi mana ya kai ƙoli wurin wato da saƙon addini ga baki ɗaya. Kuma har ga Allah, Allah shaida, wasu abubuwan da yake ba da misali, wallahi abin da bi asali da halinsa. Mun da muke kusa da shi mun san wannan abin da yake dama ake so gurin kowa. Karatu yana canza ɗan adam ne, karatu yana canza mutane ne, mu wa yake canza mutane ba mu ba. Alhamdulillah, kowa ya yi ƙarshe dai ka ji an tafi ɗan talauci kuma da abin da yake wa al'ummar musulmi na ɓadda su akan hanyar gaskiya. Yanzu ya tara mutane awa ɗaya babu magana ko guda ta gyaran tarbiyya. Guda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da Allah ya ce ya faɗa a suratul Saba'i: wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. In na zama na ƙwarai na shari'a, to yana da alaƙa da abin da Allah ya min wahayi ne. Tun ɗazu abin da ake karanta wannan wahayi ne, Qur'ani ne da hadisin manzon Allah, sai kuma wata ingantaccen sira ta manzon Allah. To wannan shine ɗan adam. In kana da labari, akwai shirin da BBC ke na kusan malaman ku, haka da kowa haka ba. To ainihin irin wannan zama shine kusan malaman ku tsakanin da Allah. Kuma wannan an kuma mana karatu da cewa mutum makaranta baka da hanzari a gurin Allah, baka da uzuri na jahilci a gurin Allah ya kuma Allah. Ubangiji Allah ya saka malam da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara mai ƙarko a bayan ƙasa, Allah ya ƙara mai ƙarko a bayan ƙasa, Allah ka ninka mai shekaru masu yawa masu albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa girma a bayan ƙasa, Allah ya ƙara ɗora shi akan hanyar da yake ɗora mutane akan gaskiya da kuma addinin musulunci. Ƙoƙarin da yake garin da ya yaɗa karatu ko ina, ka diba ka gani karatu a ƙari yanzu ba, amma ake cewa a koma a yi karatu. Kowa ya san wannan tsari na Professor Ibrahim, kowa ya san wannan tsari. In dai ba a baka damar kai karatu wanda ba ka iya shi ba ne, wannan shine ka'ida. Kuma shine ainihin duk mai karanta Qur'ani ya san wannan shine ka'ida, kuma a haka manzanni suke da'awa. In dai ka iya, an nuna da akai ka iya karatu, to ka zo ka ba al'umma karatu. Banda tare muke da shi wani abu ma an ce kai ne kai ka san ba ka isa ba, shawarwari da ka za ke sa kai ma a ɗan tunkuɗa ka ka tafi ka ba don ka ba al'ummar musulmi karatu, ka ba su wahayi. Wannan shine ka'ida ga bayin Allah. Da haka wallahi ba mu da hanzari a gurin Allah muddin muka zauna da jahilci. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. A madadin kwamitin masallaci gaba ɗaya, akwai ɗalibai ga sun masu wanda suke tsaye wurin kiran sallah, wurin karance karance, wasu da dukiyarsu. Masallacin da bai buƙatar komai, babu abin da yake buƙata da ₦1,000 har 100,000 akwai wanda zai iya kashe su a masallacin nan.
Allah ya saka musu da
Kuma ba zai bari a yi ba tsakanin da Allah.
Allah ya saka musu
Da wannan muna gode ma Allah a wannan kuma dukkan suna murna kuma suna yi ma godiya bisa ga wannan kira da ya da karɓa mana. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya masa wanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya da Da Allah masu ɗaukar babur, kar wani ya ɗauki babur sai nan da minti 5 ko minti 3 haka.
Wa alaikum assalam.
A yi haƙuri da Allah ta ɗan bace a waje. Sai kowa ya tafi sai a ɗauki mashin. Idan haka mutum ya ga wurin mashin, to ya ɗan dakata. Kar ya wofi da mashin shi.